الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi, yammacin 16 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan uku shekarar Bature ta 2025. Wannan shi ne darasi na 426 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. A jiya idan ba manta ba, mun karanta aya ta 106 da aya ta 107 da 108 a cikin Suratul Ma'ida, ayoyin da suke karantar da musulmi hukuncin kafa shaida a lokacin wasiya, a inda ayoyin suka karantar da mu wato shar'ancin kafa waɗanda ba musulmi ba a matsayin shaida game da wasiya a bisa larura, a hali na larura, a hali na tafiya. In ba a samu musulmi ba, ayoyin sai suka karantar da mu halacci na kafa wanda ba musulmi ba ya zama shaida akan wasiya. Mun karanta ayoyin ajiya, amma a yau malam zai ƙara maimaita mana mu waiwaye su, sannan sai mu fitar da darussa da fa'idodi da za mu iya koya daga cikinsu. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت.
تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا قليلا. فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى. ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, shahadatu bainakum idha hadara ahadakumul maut, shaidar da za ku kafa a tsakaninku a sa'ad da mutuwa ta halarto wa ɗaya daga cikinku, hinal wasiyya, a lokacin rubuta wasiyya ko a lokacin gabatar da wasiyya. Shaidar da za ku kafa a tsakaninku a wannan lokaci shaida ce ta ithnani, shaida za ku kafa ta mutum biyu waɗanda suke zawa adilin minkum, mutane biyu adilai daga cikinku, mutanen kirki adilai daga cikinku, wato daga cikinku ku musulmi kenan. Za ku kafa shaidar mutum biyu waɗanda suke mutanen kirki ta fuskar addini da mutunci, adilai ne, wato suna da istiqama a addini kuma suna da cikar mutunci. Kamar yadda muka faɗi a baya, istiqama a addini shine nisantar kaba'ir tare da rashin dogewa akan aikata ƙananan laifuka, ijtinabul kaba'ir wa adamul israri ala sagha'ir. Sannan ya zama cewa yana da mutunci, bai aikata abin da zai zubar mushi da mutunci. To irin sa mutum biyu za ku kafa a matsayin shaida a lokacin rubuta wasiya ko gabatar da wasiya. Idan hadara ahadakum al-maut, a sa'ad da mutuwa ta halarto wa ɗaya daga cikinku, ɗaya daga cikinku yana kwance rashin lafiyar da a mafi rinjayen zato na ajali ne, yana jin ba zai tashi ba. A lokacin da zai gabatar da wasiya, ya kafa mutum biyu adilai daga cikin musulmi a matsayin shaida. Shine ma'anar ya ayyuhal ladhina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyyati ithnani dhawa adlin minkum. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce au akharani min ghairikum, in ba ku samu musulmi da za ku kafa a matsayin shaida ba, to sai ku kafa mutum biyu waɗanda ba cikinku suke ba a matsayin shaida. Akharani min ghairikum, wato ku sa mutum biyu a matsayin shaida min ghairikum, daga cikin waɗanda ba ku ba. Daga cikin waɗanda ba ku ba umumi ne. Kaga ahlul kitabi, yahudu da nasara, sun shiga cikin min ghairikum. Sannan kafirai, can tagaryar kafiri shi ma ya shiga cikin umumi na min ghairikum. Amma dalilin da ayar ta sauka ta sanadinsa, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Bukhari, riwayar sahabi Abdullahi dan Abbas, cewa wannan aya da ayoyi biyu da suka biyo bayanta ta sauka ne, sun sauka ne ta sanadin Tamim Addari da abokinsa mai suna Adi ibn Badda, wanda dukkansu ahlul kitabi ne, ma'ana kiristoci ne. Wasu malamai sai suke ganin cewa ana iya a taƙaita hukuncin akan ahlul kitabi, wato sai a ɗauki ma'anar min ghairikum saboda dalilu nuzulil aya, sababu wurudil aya, sababu nuzuliha ya sauka ne game da ahlul kitabi, to sai a taƙaita ma'anar min ghairikum akan ahlul kitabi. Wasu malamai haka suka ce. Wasu malamai suka ce a kalli dilalatu Al-lafzi yadullu ala al-umumi, tunda dukkan wanda ba musulmi ba to kaga kafiri ne, sawa'un ba kitabe ne, ba Yahudi ko Kirista, ko ba kitabe ba ne. Don haka wasu suka ce min ghairikum shine waɗanda ba daga cikin ku suke ba, sai ku kafa su shaida akan wasiyar da kuka nufi gabatarwa a sa'ad da mutuwa ta halarto muku. Wannan zai kasance da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, Allah ya ce in antum darabtum fil ardi, idan har kun yi tafiya a bayan ƙasa, fa asabatkum musibatul maut, to sai mutuwa ta halarto muku, ma'ana musibar mutuwa ta same ku. Ma'ana a lokacin da kuka yi wasiyar a halin tafiya ne, kuma ba a samu musulmi da za ku kafa a matsayin shaida ba, to babu laifi ku kafa wanda ba cikin ku yake ba a matsayin shaida game da wasiya, saboda ba a samu musulmi ba, sannan a halin tafiya, kaga a hali na larura kenan. Idan waɗannan sharuɗa guda biyu suka cika, to babu laifi, ya halatta a sanya wanda ba musulmi ba a matsayin shaidar wasiya ga musulmi a halin tafiya, inda adami wujudil musulmi, in ba a samu musulmi ba, za ku kafa su a matsayin shaida. Allah ya ce tahbisunahuma min ba'di sala, idan suka dawo daga wannan tafiya suka taho da shaidar wasiyar musulmi da aka kafa su su zama shaida a wannan yanayi na tafiya, in suka dawo, Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai a tsare su, za ku tsare su, za a dakatar da su, a tsare su. Tahbisunahuma, su waɗannan akharani min ghairikum ɗin, sai a tsare su, a riƙe su, min ba'di sala, bayan idar da sallah. Ana lokacin da aka idar da sallah mutane suna halarce, to sai a tsaida waɗannan mutane guda biyu, fa yuqsimani billah, to sai a rantsar da su, a sa su rantse da Allah, a sa su su yi rantsuwa da Allah. Allah Maɗaukakin sarki ce za a yi musu haka ne in irtabtum, idan har kun yi shakka, idan kun yi kokonto game da shaidar da suka bayar. Ma'ana sharaɗin in irtabtum ya gabaci tahbisunahuma min ba'di salati fa yuqsimani billah. Ma'ana me zai sa a tsare su, me zai sa a sa su su yi rantsuwa, shine in irtabtum, idan kun yi shakka anya waɗannan mutane ba su yi ha'inci ba, ba ƙarya suka yi a cikin shaidar da aka kafa su game da wasiya ba, kuna shakka game da gaskiyarsu, kuna tantama game da ita, to sai a tsare su. Bayan an idar da sallah sai a sa su su yi rantsuwa. Rantsuwar da za su yi shi ne la nashtari bihi thamanan, wannan shaida da muke bayarwa shaida ce ta tsakani da Allah, ba mun ba da ita ba ne don mu samu wani abu na duniya, ba mun gabatar da wannan shaida ba ne don mu yi ha'inci, ba mun zo da ita ba ne don mu samu wani abu madadin abin da yake gaskiya, mu samu wani abu na wato duniya ko wani abu na lada. La nashtari bihi thamanan, ba ma musanya wannan shaida da wani abu na lada, shaida ce ta gaskiya. Akan haka za su rantsa. Walau kana za qurba, ko da a ce wanda muke ba da shaida a kansa makusanci ne, ana za su yi rantsuwa akan cewa wannan shaida ta gaskiya ce, shaida ce da ba mu yi ta don mu samu wani abu na rayuwa ba, ba mu yi don mu samu wani lada ko kusanci zuwa ga wani makusanci ba. A haka za su yi rantsuwa akan abin da suka zo da ita na shaida gaskiya ne. La nashtari bihi thamana walau kana za qurba. Sannan su ce wala naktumu shahadata Allah, kuma ba za mu ɓoye shaidar Allah ba, shaidar da aka ɗora a kanmu aka rataya mana ita a wuyanmu, to ba za mu ɓoye wannan shaida ta Allah ba. Ma'ana girmama shaidar da ake so su gabatar ta sa aka danganta shaidar zuwa ga Allah.
Saboda girmama ta. Wala naktumu shahadat Allah, ba za mu ɓoye shaidar Allah ba. Idan har muka ɓoye shaidar Allah wacce ta rataya a wuyanmu, inna idan lamina al'athimin, to tabbas muna daga cikin masu laifi. Ana inda har mun ɓoye shaida, to mun kasance masu laifi. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce a aya ta 107, fa in uthira.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa'in uthira ala annahu mastahaqqa ithman, Allah ya ce idan har aka gano waɗannan mutane guda biyu kafirai sun yi ha'inci, sun yi ƙarya, sun yi khiyana a cikin shaidar da suka gabata, shi ne fa'in uthira ala annahu mastahaqqa ithman, idan aka gano cewa lallai su ɗinnan sun aikata laifi, istahaqqa ithman, sun aikata laifi, sun yi ha'inci, sun yi ƙarya, an yi rufa-rufa da haɗin baki, shi ne uttuli'a alaihim alkadhib, aka gano cewa wannan shaidar da suka gabatar ƙarya ce. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da mafita ya ce fa'akharani, sai a samu mutum biyu daban, ya kumani maƙamahuma, to sai su tsayu a matsayin waɗannan mutane guda biyu. Su waɗannan da za su tsayu a matsayin waɗannan shaidu za su kasance minal ladhina istahaqqa alaihimul awlayani, su ne waɗanda suka cancanci su danganta kansu ga mamaci, suka cancanci kusanci zuwa ga wannan mamaci, wato wannan mutum wanda ya gabatar da wasiya, wato istahaqqa alaihimul awlayani din, wato al-awlayani din su ne al-aula bil mayyit, waɗanda suka fi kusa da mamacin. A samu mutum biyu waɗanda su ne suka fi kusa da su gaji mamacin, kaga suka fi kusanci da mamacin, suka fi cancantar da su gaje shi. To sai a samu waɗannan mutane guda biyu su tashi su miƙe a matsayin waɗancan kafirai da aka gano sun yi ha'inci a cikin shaida. To waɗannan sai su tsayu a matsayin waɗancan, fa yuqsimani billah, su ma sai su yi rantsuwa da Allah, su rantse da Allah, su ce la shahadatuna, lallai wallahi shaidar da za mu bayar a haƙƙu min shahadatihima, ita tafi zama daidai, ita tafi zama gaskiya fiye da shaidar waɗannan mutane guda biyu kafirai, saboda muna da yaƙini ko a mafi rinjayen zato maha'inta ne, maƙaryata ne. Don haka sai su yi rantsuwa akan shaidar su ita tafi cancanta a gabatar, a ɗauka a yi aiki da ita, ita tafi inganci fiye da shaidar waɗannan mutane guda biyu kafirai. Da shahadatuna haqqu min shahadatihima, sannan su ce wa ma'tadaina, ba mu yi ta'adi ba, ba mu ƙetare iyaka ba. In kuwa muka ƙetare iyaka, inna idan lamina zalimin, to lallai mu ma muna daga cikin azzalimai. Waɗannan za su yi wannan rantsuwar ne a sa'ad da aka gano waɗannan kafirai Waɗanda suka ba da shaida game da wasiyar musulmi a halin tafiya bisa ga larura, in aka gano sun yi ha'inci. Wannan yana ƙara tabbatar da abin da dalilin da ta kai saukar waɗannan ayoyin yake tabbatarwa. A sa'ad da ya tabbata cewa Adi ibn Tamim ibn Aus Addari da shi da Adiyu ɗan Badda, shaidar da aka sa su su gabatar game da wasiyar musulmi a cikinta akwai ƙarya da haɗin baki, akwai ha'inci da khiyana, ta yadda suka ɗauki wata dukiya daga cikin dukiyar mamacin suka saida ta. Iyalan mamacin da suka gano cewa wannan mamaci nasu sa'ad da zai yi tafiya ya tafi da dukiyar iri kaza, wato wani mazubi ne haka wanda a jikin shi akwai karta ta zinari, ya tafi da shi don ya kasuwanci. To da aka dawo suka gabatar da shaida, sai ba su ga wannan mazubin ba, iyalan mamacin. Don haka sai suka ji akwai shakka game da shaidar waɗannan mutane guda biyu kafirai. Wannan ta sa da aka yi bincike sai aka gano cewa waɗannan kafirai sun ɗauki wannan abu sun ɓoye, har ma sun saida shi ga mutanen Makka. Wannan ne ta sa aka samu mutum biyu daga cikin iyalan wannan sahabi wanda yake daga cikin kabilar Banu Sahamin suka tashi suka yi rantsuwa cewa shaidar su ita tafi fiye da shaidar waɗannan kafiran guda biyu. Sannan suka ce wa ma'tadaina. Abdullahi ɗan Abbas ya ce wannan aya sai ta sauka. To shine Allah Maɗaukakin sarki a aya ta 107 Allah ya ce zalika adna an ya'tu bi shahadati ala wajhiha.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika, wannan hukuncin da aka ambata cewa idan har an gano waɗannan kafirai biyu da suka gabatar da shaida akwai ha'inci a cikin shaidarsu, akwai ƙarya, to a samu mutum biyu daga iyalan mamacin su tashi su yi rantsuwa da Allah cewa shaidarsu ita tafi fiye da ta waɗancan. To wannan hukunci shine zalika ɗin. Yin hakan Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta yin haka ne, hakan shine zai sa adna an ya'tu bi shahadati ala wajhiha, wato shine abin da yafi kusantar da su waɗannan mutane biyu da aka kafa shaida tun farko su gabatar da shaida a bisa yadda ya dace. Da in sun san in sun yi ha'inci to za a warware wannan shaida tasu, to lallai wannan zai sa su tsaye da shaida bisa ga fuskar da ta dace mafi inganci. Shine adna an ya'tu bi shahadati ala wajhiha, shine abin da yafi kusantar da an ya'tu bi shahadati, su zo da shaida ala wajhiha a bisa haƙiƙaninta, su zo da shaida a bisa yanayinta na gaske, a bisa yadda aka sa su su shaida. Aw yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, ko kuma su ji tsoron kada a mayar da wannan shaidar bayan rantsuwar da suka yi. Wannan shi zai sa su ji tsoron ba za su yi ha'inci ko su yi ƙarya a cikin shaida ba, wannan sai ya sa su yi gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattaqullaha wasma'u, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wasma'u, sannan ku yi wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a, ku ji umarninsa kuma ku yi masa biyayya.
Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin, kuma Allah baya shiryar da mutanen da suke maƙaryata. Al-Imam Tabari ya ce alfasiqin su ne alkadhibin, saboda ai Allah ya ce fa in uthira ala annahu mastahaqqa, in mun gano sun yi ƙarya, to kaga wannan ƙaryar ta maishe su fasikai. To kuma Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai, Allah baya datar da su ya zuwa ga tsira, Allah ba zai tsiratar da su ba, ba za su rabauta ba, ba za su yi nasara ba. A yaushe? Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce yau ma yajma'u Allahu rusul, ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai tattara manzanni ya tara su wuri guda, kamar yadda za mu ji a aya ta 109 da za mu tashi kanta insha Allah ta'ala. Waɗannan ayoyi guda uku da muka karanta su a yau, tun jiya mun karanta mun fassara, innama darussan da ke cikinsu da fa'idodi da malamai suke ambatawa nake so mu tattauna a raguwar lokaci da ya rage mana. Waɗannan ayoyin, kamar yadda malamai suka ce, asali ayoyin sun zo ne game da ba da labarin musulmi ya yi tafiya tare da kafirai, sai mutuwa ta kama shi, ma'ana sai ciwon ajali ya kama shi, sai ya zama babu wani musulmi da zai kafa shi a matsayin shaida game da wasiyar da yake so yi, to sai ya kafa kafirai biyu a matsayin shaida. Haka malamai suka ce hadhihi al-ayatu fi qissatin safara kafirani ma'a rajulin muslimin. Ayar ta zo ne don ba da labarin musulmi ya yi tafiya tare da kafirai, thumma hadaratul wafa, sai mutuwa ta halarto mishi, wa laysa ma'ahum muslimun, sai ya zama babu wani musulmi a tare da shi in ba waɗannan kafirai ba. Fa ashhadahuma ala wasiyatihi, to sai ya kira su yayi wasiya ya kafa su a matsayin shaida. To tambayar ita ce, fa hal tuqbalu shahadatu hadaini ar-rajulaini aw la? Shin za a karɓi shaidar waɗannan mutane guda biyu ko ba za a karɓi shaidar su ba? Shine malamai suka ce hukuncin haka ya bayyana a cikin ayar, inda ayar ta bayyana halaccin ana iya a karɓi shaidar kafirai a kan wasiyya da musulmi ya yi, idan har an tabbatar abin da suka faɗi ba ƙarya ba ne, idan babu ha'inci, idan babu khiyana, idan babu rufa-rufa. Don haka malamai suka ce hukuncin wannan matsala hukunci ne wanda yake na darura, ta yadda zai kasance a halin tafiya ne musulmi bai samu waɗanda zai kafa a matsayin shaida a kan wasiyar da ya yi ya kafa musulmi a matsayin shaida ba. Don haka kaga wannan hali ne na larura. To sannan malamai sun ce ayoyin suna da dalilin sauka, mun karanta a jiya. Darussan da ake iya koya daga ayoyin, malamai suka ce waɗannan ayoyin suna karantar da mu jawazu shahadatil kafiri lidarura. Ya halatta ana iya kafa kafiri shaida, amma a hali na larura. Wannan shine abin da Imamu Ahmad yake a kai, saɓanin mafi yawancin malamai da suke ganin cewa la tajuzu shahadatul kafiri, bai halatta kafiri a kafa shi ya zama shaida ba. Mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa wannan ayar an shafe ta, amma abin da yake gaskiya ayar muhkama ce ba mansukha ba ce. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa ya tabbatar da cewa wannan ayar ba a shafe ta ba. To sannan al-Imam Ibn Qayyim, Allah ya gafarta mishi, ya tabbatar da cewa daidai na tare da Imam Ahmad na halaccin jawazu shahadatil kafiri lid-darura. Idan larura ta kai a kafa kafiri shaida, idan ya zama ba a samu musulmi ba, to ya halatta, tare da sharuɗan da aka ambata. Sharuɗan guda biyu: a halin tafiya, Sannan idan ba a samu musulmi ba, to babu laifi ana iya kafa kafiri ya zama shaida. To sannan malamai suka ce fa'ida ta biyu, yanbaghi al-ishhadu ala al-wasiyya. Waɗannan ayoyin suna nuni akan lallai ne a sa'ad da musulmi zai yi wasiya, to ya samu wasu da zai sa a matsayin shaidu, ya kafa shaida. Sannan fa'ida ta uku, malamai suka ce jawazul wasiyyati inda huduril maut, ya halatta musulmi a sa'ad da ya zo rasuwa ya yi wasiya. Wannan kuma Alƙur'ani ya wato ɗora musulmi akan haka, ya shar'anta wa musulmi yin wasiya. Allah ya ce: kutiba alaikum idha hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'ala al-muttaqin, faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu 'ala alladhina yubaddilunahu, inna Allaha sami'un 'alim. Faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala ithma 'alayhi, inna Allaha ghafurur rahim. Waɗannan ayoyin suna tabbatar da musulmi ya halarta a sa'ad da ya zo rasuwa ko sa'ad da yake rashin lafiya na ajali, to shari'a ta shar'anta masa yin wasiya. Malamai suna tabbatar da hukunce-hukuncen wasiya a cikin littattafai na fiqhu, in ma dai wasiya tana kai komo tsakanin ɗaya daga cikin waɗannan hukunce-hukunce guda biyar na daga al'ahkamu taklifiyyatul khamsa. Wasiya takan zama wajiba idan ya zama akwai haƙƙin mutane a hannunka. Sa'ad da ka zo mutuwa, lallai kai wasiya, ka tabbatar da wane na da haƙƙi kaza, wane na bin ka bashi kaza, wane ya baka ajiyar kaza. Yin haka wajibi ne idan ya zama akwai haƙƙin wasu a kanka. In ko ya zama babu haƙƙin wasu a kanka, malamai suka ce wasiya tana kai komo tsakanin in ma dai mustahabbi ko kuma halacci. Shine idan kana so kai wasiyar a ɗauki wani abu na ɓangaren dukiyarka a ba wani wanda ba shi daga cikin magadanka, malamai suka ce yin haka mustahabbi ne, musamman a ce dangin uwa ko dangin uba wanda ka san in ka mutu ba zai ci gadonka ba. To babu laifi ka ɗauki wani abu ka bayar, ka ce in ka mutu a bashi, matuƙar abin da ka ce a bayar bai fi 1/3 ba, bisa ga hadithin Sa'ad ɗan Abi Waqqas da hadithin Abdullahi ɗan Abbas da suke cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Da Abdullahi ɗan Abbas ya ce: law anna an-nasa ghaddu min ath-thuluth ila ar-rubu'i lakana ahsan, لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الثلث والثلث كثير، هو الثلث كثير. To kaga mustahabbi kenan. To sannan wasiya takan haramta, wato takan zama haramun a kanka idan ya zama an yi wasiya ce wacce take ja'ira. Shine mutum ya zo rasuwa sai ya kwashe dukiyar shi gaba ɗai ya ce ya bayar, ya yi wasiya a bayar a yi kaza, ya hana magadan shi cin gado. To wannan ja'irar wasiya ce, kuma ba a zartar da ita, hukuncinta a addini haramun ne. To sannan wasiya, malamai suna cewa in an kalle ta ta fuskar addini, wato ba ta fuskar al'ahkam at-taklifiyya ba, wasiya in an kalle ta ta fuskar addini to sunna ce. Lallai ne ana so musulmi ya zama a koyaushe yana tare da wasiyar shi, ya zama kana bibiyar wasiyarka, kana updating ɗinta. Ma'ana idan akwai wani abu da ya canza na rayuwarka, to sai ka bi wasiyarka sai ka gyara ta. Kuma ana so ya zama ka yi wasiya in a rubuce ne, ka kafa wasu su zama shaida, kuma ka aje ta kusa da inda idan 'yan uwanka suka zo suka tsayu akan gawarka zassauƙi za su iya isa zuwa gare ta. Kana iya rubuta wasiyarka ka aje ƙarƙashin matashin kanka. Kana iya rubuta wasiyarka a cikin diyarinka, kana bi kana gyarawa. Kana iya rubuta wasiyarka a cikin wayarka, duk da cewa in ka rubuta a cikin waya to lallai yana da muhimmanci Ya zama ka aje yadda za a iya isa zuwa ga wayarka, saboda mafi yawanci yanzu wayoyin mutane suna da lambobi na sirri kafin ka iya kutsawa ka shiga cikinsu. To yana da kyau ya zama a cikin wasiyarka akwai duk abin da kake so a aiwatar bayan mutuwarka game da dukiyarka, in so samu game da iyalanka, game da kazanka, game da kazanka. Kuma ka yi wasiyar abubuwan da baka yadda a gudanar da su game da jana'izarka ba. Ka yi wasiyar baka yadda da kukan mutuwa ba, da zaman makoki, da bid'o'i da ake yi na gawa. Duk yana daga cikin abubuwan da salaf suke sakawa a cikin wasiyoyinsu. Idan ka bibiyi littattafan da ake rubutowa, ake tattaro wasiyoyi na salaf, za ka ga akwai haka. Sai ka ji mutum ya rubuta wasiya yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, wannan ita ce wasiyar wani, sai ya rubuta sunan shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ya shaida Annabi Muhammad Manzon Allah ne, ya shaida Allah zai tada mutane. To sannan ya wa iyalan shi wasiya, ya wa 'ya'yan shi wasiya, sannan ya faɗi haƙoƙin da suke a kansa. In ka ɗauki wasiyar Abdullahi ibn Zubair, za ka ga akwai misalin haka. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a kula da su a lokacin wasiya. Jawazul wasiya inda huduril maut. Sannan waɗannan ayoyin suna karantar da mu yushtaratu lil ishhadi an yakuna shahidani dhawai adlin, liqawlihi hina alwasiyyati ithnani dhawa adlin minkum. Sharaɗi ne na ingancin shaida game da wasiya ya zama waɗanda za ka kafa a matsayin shaidu su zama adilai. Kaga adala, su zama musulmi, kamar da muka faɗi a baya. To sannan darasi na biyar daga cikin darussan da za mu koya daga waɗannan ayoyi, jawazu shahadatil kafiri in udima muslim. Idan aka rasa musulmin da za ka kafa a matsayin shaida, to ya halatta ka kafa wani kafiri a matsayin shaida, ka saka shi ya zama shaida. Malamai suna tattaunawa ƙarƙashin wannan. Kamar da muka ji, abin da yake daidai ayar muhkama ce, duk da mafi yawancin malamai suna ganin an shafe wannan hukunci, amma malamai sun ce Suratul Ma'ida gaba ɗayanta madaniya ce, kuma tana daga cikin surorin da suka sauka a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka babu nasku a cikinta. Don haka wannan hukunci tabbatacce ne, amma ana zartar da shi ne a hali na larura. Sheikh Ibn Uthaymin, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, a cikin darasi na tafsiri da yake gabatarwa ƙarƙashin tafsirin wannan aya yake cewa wannan yana nuni akan musamman ƙasashe ko kuma garurukan da yake asali na kafirai ne, musulmi ya tashi ya tafi wannan garin don jinya, sai ya zama cewa babu 'yan uwan shi musulmi a kusa da shi, sai waɗanda suke kafirai ne, ko kuma sai wanda ya je ya duba shi a matsayin likita, kuma likitan sai aka yi rashin sa'a kafiri ne ba musulmi ba ne. Shin in wannan musulmin ya zo rasuwa ya yi wasiya, zai iya kafa wannan kafirin a matsayin shaida a cikin wasiyar shi? Ibn Uthaymin ya ce ƙwarai da gaske wannan ayar ana iya hujja da ita akan haka. Ina ganin kaga a irin waɗannan zamunan da yawancin mutane idan larura ta rashin lafiya ta kama su, musamman 'yan siyasa da masu kuɗi, za ka ga sukan tashi su tafi ƙasashen waje don neman magani da ake cewa ko. Misali, mutum ya tafi sai ya zama mutuwa ta halarto mishi, ko kuma yana so ya yi wasiya zai rasu, kuma babu 'yan uwan shi a kusa. Ibn Uthaymin ya ce yana iya ya kafa wannan likitan shaida akan wasiyar shi, ko da likitan ba musulmi ba ne.
Wannan kaga ya faru a hali na larura, kuma sharuɗin da za su maishe shi larura ai ya tabbata. Na farko dai a halin tafiya ne, tunda kaga tafiya yayi ya bar ƙasar su zuwa wata ƙasa don neman magani, kaga in antum darabtum fil ardi kenan. To sannan kuma a wannan lokaci babu wani ɗan uwan shi musulmi da zai wadatar da shi daga ya kafa wancan kafirin a matsayin shaida akan wasiyar shi. Shikenan sai ya kafa wancan kafiri a matsayin shaida. Don haka idan aka ɗauko shi ko ‘yan uwan shi suka zo ɗaukar gawar shi, to babu laifi waɗannan kafiran su ce wane fa da ya zo mutuwa ya ce kaza, ya faɗi kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, a bisa hukunce-hukuncen da waɗannan ayoyin suka tabbatar. Don haka sai a binciki waɗannan da suka ba da shaida. Idan an tabbatar babu shakka game da shaida su, ba ƙarya ba ha'inci, shi kenan sai a karɓa. In kuwa an tabbatar da akwai ha'inci, to ya halatta sai a rantsar da su, a sa su yi rantsuwa. Idan aka sa suka yi rantsuwa, to shi kenan sai kuma a sa dangin mamacin sai su yi rantsuwa don su ture shaidar waɗannan mutane. To wannan babu laifi akan haka. To sannan fa'ida ta shida, hadisin yana, babin yana karantar da mu, ayoyin suna karantar da mu matsayin musulmi akan kafiri. Ko shakka babu ba ɗaya suke ba, da musulmi da kafiri ba ɗaya suke ba har a wurin Allah. To sannan kai ma musulmi, ɗan uwanka musulmi ba zai taɓa zama daidai matsayin shi ya daidaita da wanda yake ba ɗan uwanka musulmi wanda yake kafiri. Wannan kam ko da gurin aiki ya haɗa ku, ko da kasuwanci ya haɗa ku, ko a yanayi na tafiya, tafiya ta haɗa ku, duk inda kake ɗan uwanka musulmi ɗan uwanka ne. Kafiri ba zai taɓa zama daidai da musulmi ba, kamar yadda waɗannan ayoyin suke tabbatarwa. To sannan fa'ida ta bakwai, kamar yadda ayoyin suka tabbatar cewa idza arada shahidani min ghairi almuslimina ada ash-shahada fa innahuma yuhbasani min ba'di as-salah, lakin hadha mashrutun bil irtiyabi. Shine in an yi shakka game da su akan shaidar su, to sai a tsaye da su, sai a riƙe su, sai a tsare su. Bayan idar da sallah, malamai suka ce sallar la'asar, sai a riƙe su su ba da shaida kuma su yi rantsuwa da Allah cewa wannan shaidar babu ha'inci ko rufa-rufa ko haɗin baki ko ƙarya a cikinta. To sannan waɗannan ayoyin suna karantar da mu cewa annahu la yuhlafu illa billahi ta'ala. Ayoyin suna tabbatar da ba a rantsewa da kowa sai Allah. Mun karanta a ƙarƙashin aya ta 99 a cikin wannan sura ta Ma'ida, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima 'aqadtumul ayman. A inda muka tattauna game da hukunce-hukuncen rantsuwa, a inda muka ji cewa rantsuwa da wani Allah kowaye kuma ko menene shirka ne. A cikin hadisi annabi ya ce wanda duk ya tashi rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shi. Annabi ya ce ku daina rantsewa da iyayenku, ku daina rantsewa da uwayenku, wanda duk ya tashi rantsuwa ya rantse da Allah. Malamai sun haɗu akan cewa kobin darajar abu a addini to ba a rantsuwa da shi, ko da yana da daraja, yana da alfarma, yana da hurma, kaɗai ana rantsewa ne da Allah. A can mun tattauna cewa ba a rantsuwa da Ka'aba. Kaga Ka'aba ai tana da daraja ko? Ita ce alƙiblar musulmi gaba ɗaya, kuma tana da ƙima da daraja a cikin zukatan musulmi. Amma tare da haka rantsuwa da Ka'aba shirka ne. Ba a rantsuwa da harami, ba a rantsuwa da Hajarul Aswad, ba a rantsuwa da ruwan Zamzam. A ga ruwan Zamzam ai mai albarka ne ko? A cikin hadisi annabi ya ce ma'u zamzama lima shuriba lahu, amma duk albarkar shi to ba a rantsuwa da shi. Ba a rantsuwa da annabawa, Ba a rantsuwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rantsuwa da Annabi shirka ne. Ba a rantsuwa da gabas da yamma ko kudu da arewa. Ba a rantsuwa da sama da ƙasa. Ba a rantsuwa da kwaran kwatsa. Ma'ana ba a rantsuwa da kowa da komi sai Allah. Ayat ta ce fa yuqsimani billahi. Malamai suka ce wannan yana tarbiyyar musulmi akan in mutum ya tashi rantsuwa ya rantse da Allah. Don haka shirka ne rantsuwa da wani Allah. To sannan waɗannan ayoyin malamai suka ce suna karantar da mu laifi ne ɓoye shaida. Anna kitmana shahadati min al-ithmi, laifi ne ɓoye shaida. Ina muka fahimci laifi ne ɓoye shaida a cikin ayoyin? Shine inda suka Allah ya ce fa yuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi thamanan walau kana dha qurba wala naktumu shahadata Allah. Ba za mu ɓoye shaidar Allah ba. In muka ɓoye shaidar Allah, inna idan lamina al-athimin, lallai za mu kasance cikin masu laifi. Ashe laifi ne ɓoye shaida. A cikin Alƙur'ani a suratul Baqara mun karanta, Allah ya ce wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbu. Kada ku ɓoye shaida. Wanda duk ya ɓoye shaida to wannan yana da laifi, zuciyar shi cike take da laifi, athimun qalbu. To ayoyin suna karantar da mu laifi ne ɓoye shaida. To sannan waɗannan ayoyi suna karantar da mu ture rantsuwar waɗannan mutane da suke da'awa. Hakan duk mutumin da ya da'awa to ana iya ture da'awar shi da rantsuwa. Shine raddul yamini ala al-mudda'i. Ina muka fahimci haka a cikin ayoyin? Shine inda Allah madaukakin sarki ya ce fa in uthira ala annahu mastahaqqa ithman fa akharan yaqumani maqamahuma min alladhina istahaqqa alaihim al-awlayan fayuqsimani billahi. Dan haka sai a yi rantsuwa don a ture shaidar ko wanda yake da'awar wani abu. To waɗannan ayoyin nuni suke akan haka. Sannan malamai suka ce waɗannan ayoyin a cikinsu akwai taghlibul ayman wa shuru'iyyatu aw jawazu taghlibul yamin, wato a girmama rantsuwa ga wanda aka tashi rantsarwa. Shi ne aka tashi rantsar da kai, ya halatta a girmama maka rantsuwa. Malamai suka ce ana girmama rantsuwa bil zamani ko bil makani ko bil hal, kamar yadda muka ambata a jiya. Waɗannan ayoyin suna da darussa masu ɗimbin yawa, kuma abin da yake daidai hukuncin da ayar take kunshe da shi hukunci ne wanda yake thabitun muhkamun ghairu mansukhin, a bisa abin da mafi yawancin malamai, wato a bisa abin da aka san abin da mafi yawancin malamai suke a kai, wato sai ya zama a bisa mazhabar Imamu Ahmad kenan. Kuma malamai suka ce abin da Imamu Ahmad yake a kai na wannan ayar cewa muhkama ce ghairu a mansukha, wannan shine abin da yake daidai insha Allah. Kamar yadda muka faɗi a farkon karatun jiya, waɗannan ayoyin musamman idan muka yi la'akari da yanayi na taɗawuri irin na zamani, za ka ga cewa a hukuncin ayar akwai maslaha a ciki inda zarura, wanda na daga cikin darussan da malamai suke ambatawa halaccin yin tafiya da kafiri, halaccin kai tafiya tare da kafiri. Tafiya ta kasuwanci, za a je Dubai, za a je Malaysia, za a je kaza, za a je kaza, ya halatta. Da kaga a irin waɗannan zamunan, irin waɗannan tafiye-tafiye na kasuwanci sun faɗaɗa ƙwarai da gaske, wataƙila ma ka ce fiye da yadda aka saba ko aka sani a zamanin baya. Da haka malamai suka ce kasantuwar waɗannan ayoyin da hukunce-hukuncen da suke ƙunshe da su, ai ijra'insu, ai ihkaminsu, ai aiki da su, to shine abin da yake asla, kuma shi ya fi zama maslaha la'akari da yanayin musulmi da yanayi na zamani da mutane suke ciki, ko da yake cewa mafi yawancin malamai sun ce ayar an shafe ta.
Amma ba mafi yawa ne hujja ba. Hujja tana cikin abin da yake daidai ne kuma ya dace da ƙa'idodi na ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. To nan za mu kwana, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, sai mu tashi kan aya ta 109. Za mu ji cewa wannan aya tana da alaƙa da ayar da muka kwana a kanta a yau: wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin, wattaqullaha wasma'u, wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin, yawma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum. Wato ayoyin wasu malamai suka ce muttasilai ne, wato suna da alaƙa ta fuskar lafazi da ma'ana da ayoyin da suke kafin su. Wasu kuma suka ce ayoyin ba muttasilai ba ne, munqati'a ne. Aya ce wacce take cin gashin kanta da ma'anarta da yadda za mu zo mu bayyana a gobe insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki abin da muka faɗi da daidai Allah ka ba mu lada, abin da ya faɗo na kure cikin maganganunmu da bayananmu Allah muna roƙonka ka yafe mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.